Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barka da wannan lokaci. Ina fatan Allah ya taimake mu ya datar da mu. Allah ya mana. Ga waɗanda ba su da lafiya gida ko asibiti, su ma Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da ita kuma Allah ya ƙare mu da ita. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya da 'ya'yan da muka haifa da matan da muka aura da dukkanin musulmai baki ɗaya, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu. Amin ya hayyu ya qayyum. Yau lecture na rikicin kuɗi ina tafe da wani topic guda mai taken karkasara. Karkasara, na sani akwai wata unguwa a Kano wanda ake mata laƙabi da Karkasara. To in ka ɗauke ta ka raba biyu, kada ka sara ɗan uwa. Kada mene? Ka sara, kar ka sake ka sara saboda icen ɗanye ne. Ina ga in ya bushe zai maka amfani, amma wata sa'in hikimar yana sa ka sare shi saboda ya fi saurin bushewa da wuri. To kana iya samu ya ƙone da wuri, ko kuma in ka sara wajen shanya shi don ya bushe ka samu abokanan ɗiba. To mafi yawancin mutane suna barin icen ne a tsaye ko sun yanko shi ba sa saran shi saboda ya cika guri kuma ya sauƙi wajen ɗiba. Sannan in ya bushe ga masaya ya fi daraja. Yi ƙoƙari ka bar waɗannan kwaya-kwayan, kar ka sara ɗan uwa. Makamashin da zai ma yanda zai sakan maka wutar tafiya tana nan gaba ne, har yanzu lillimi ake yi, ana buƙatar rana. Kar ka sara ɗan uwa. Mafi yawancin mutane suna ganin abubuwa sannan suna tambaya kamar abin da yake faruwa a game da Pi Network, satan ya yi yawa. Da ni abin ma ya koma yana bani tsoro matuƙar gaske. But amma an bi ta ɓarawo, Bahaushe ya ce a bi ta mabi sawu. In ɓera da sata mun sani, daddawa ma da wari. Tuntuni nake faɗa muku cewa waɗannan kwaya-kwaye ɗin da suka fito muke mining ɗinsu kamar hauka. Ni sai nake kallon cewa kamar sun ɗana mana tarkoki da tarkuna, sun mana dabaibayi, sai suka sa mana tarnaƙi hana tafiya. Na biyu sai muka kasance sun dasa turken jakuna wanda duk wanda ya tuntuɓe da shi rashin sani ne. To abin da za mu kalla shi ne gaskiya mun samu ɓoyayyun ɓarayi a jikin waya na zahiri da na baɗini. Za ka ji mutum ya ce ya canza waya, ya canza passphrase ɗin shi da minute da za a mai, amma kuma still an mashi sata. Wannan malware ne, phishing ne. Wanda maganan nan da nake ma a matsayina ni ma ban tsira ba fa. Sai dai addu'a kawai ta fidda mu. Da abin yana ɗaya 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 ɗaya, abin ya zama randomly. An kasa samun inda bakin zaren yake. Mutum ɗaya ne na sani da na gani a Twitter yana faɗa cewa yana gyarawa, yana gyarawa ko yana ƙoƙari nan da sati ɗaya ka sanar da shi, shine Vindicated Chidi kawai. Kuma in ka ji mishi ranar na ji wani yana kuka ya fita da gudu ya fita da gudu saboda abin da ya ce zai ɗiba ya yi yawa. To ya za ka yi? In dai har za a iya ceto maka Pi ɗin daga cikin wannan abin, tsakani da Allah ya fi da a kwashe duka gaskiya. To amma muna nan muna ta addu'a Allah ya sa mu dace, mu fahimci ta ina za mu iya beating robot ɗin nan a disconnecting ɗin shi akan wallet ɗin mutane. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana. Amma daman dan cewa Pi ɗinka an ɗiba, da yawan mutane suna tunanin is going to be traceable. Ko kai tracing wajen wa za ka je? Na farko wani suka ɗiba su suke floating ɗin shi a exchange su juyar da shi a yanda suka ɗauke shi su karɓi kuɗin su su kama gabansu. Saboda sun san cewa bayanan satan Pi ɗin ya yawa and Pi Network is not going to consider it at easy. Gaskiya akwai yaƙini za su ɗauki mataki. To amma tun daga exchange kawai sakin shi suke a exchange ɗin kawai su kama gaban su cire kuɗin su. So even if you trust, who are you going to trust, brother? So Allah ya kiyaye. Sannan abu na biyu, tun farkon fitowan Wrap Pi na gaya wa mutane kar ku sara. Na samu mutane da yawa suna tunanin ko ina discouraging ne ko wani abu, sai in ta dariya. Wani abin ya faru still lokacin da muke Telegram mining na Pi. Aka fito da Tap Pi. Na ce kar ku yi fa, mutane sun ɗauka kaman irin na faɗi shi ne saboda ni ina neman referral. Ni ta dariya, Allah sarki. Wanda na ji voice ɗin shi na ce a baka san Abubakar Sadiq ba. Baka san da ba. Ni am not up to that gaskiya. Har aka gama waɗannan abubuwan na Telegram, ina ga ban da takurawan abokina ɗan gaya ya kamata ka yi da irin abokina Ubaidu kawai na yi. Ni na ga iya dog ne kawai ma na gana yi. Nawa zan samu a dog ne? $10.
Saboda ni ban ma nemi wani referral wani abu a. So da Rapper ya zo, sai na ce ma mutane kar ku sara. Pi ɗinku za su nema daga ƙarshe. Na yi voice ɗin amma na ɗan shafi kan abin kawai na wuce. Na ce bai da asali. Ƙarshe sai na ga ana ta yawo, za ka yi KYC, za a nemi ka, za ka ba da Pi ɗaya. Ba kai za ka tura ba, a'a, passphrase ɗin ka za ka sa a wajen. Kuma God so kind, da yawan mutane sun sa passphrase ɗinsu. Kuma na gaya muku mentor suka kawo muku wannan abin cikin ku. So shi ma yana ɗaya daga cikin threat ɗin da yake ƙara jefa mu cikin bala'i. Shi yasa da na tashi sai nake tambayar ka, who is your mentor? Waye mentor ka? Who is your leader? Waye leader ɗinka? Ka gane? Ba auditing, ba dogon nazarin tunani akan sai ga shi abin ya zo yana yawo akan Rapper Pi. Ana ta rubuta scam, scam, scam ne. Ce Allah sarki. In banda yanzu ma ni I didn't even put my mind head in ce zan yi magana a kai. Wallahi. So Allah ya kiyaye. Sannan ga abin da ya fito yanzu na wasu minings ɗin da ake yi. Na gani wasu mining sun dawo. Kada ku biye ma mana mu da muke kawowa. Mafi yawanci za ka ga cewa muna da waya biyu. Kun gane, wayoyi biyu haka da sauransu. So kamar yadda nake faɗa, za ga mafi yawancinmu muna da waya guda biyu ne. Inda Pi ɗin mu yake da Sidran mu ba ma playing da shi. Za ka samu wata waya ce maybe muke amfani muke mining ɗin waɗannan kwaya-kwaya da muke sare, maybe za a samu na shan koko. Amma sai ka samu kuma ɗaya daga cikin maybe ko wasu daga cikin ɗaliban da suke ƙasan mu su kuma wayoyi ɗaya ne, wani wayan ma ga ta ga kamar ta, kuma mun kawo mishi mining, kuma ya san ba za mu kawo mishi abin da zai cutar da shi ba, kuma ya yi a waya ɗaya. So ta haka ne suke phishing into his account. Su samu abin da suke so, su ma su ja kasansu su kama gabansu. To don Allah ya kamata in muka kawo mu gaya mutane kar kai amfani da Gmail ɗinka da kake kai confirming ɗin shi a Pi ko kai confirming ɗin shi a Sidra, ya kasance kai creating wani Gmail ne guda ɗaya. Saboda in suka sare ka akwai raɗaɗi. Wallahi sara suke sosai, kuma saran ba kyau, da tsitaka suke amfani. Sai sun lime cikin ƙashi da tsoka. Za ka ji abin it wasn't easy, my brother. So ‘yan uwa, Allah ya kiyaye. Sannan wani ya tambaye ni, Malam Abubakar Sadiq, akwai Muhammad Sani International yana kawo mana point point da ake samu a cikin ecosystem na Pi. Shin gaskiya ne? Ya ce gaskiya ne, wanda ka je ka yi. Malam Abubakar Sadiq, me amfanin su? To ai is very easy. Yanzu waɗannan mutane da kake ganin su project suka ƙirƙira na Pi ecosystem wanda aka innovating ɗin shi as a utility platform. To saboda su attracting ɗinka, kamar yadda na faɗa maka a Web3 babu aikin banza. So wannan ɗan point ɗin zai sa ka zama committed to their platform. Kuma wannan point ɗin kuɗi ne. Akwai certain times ɗin da maybe in point ɗin ya taru za ka iya converting ɗin shi, ko kuma za su iya karɓan shi su ce in za ka yi sai kaya a wajen su ko za ka yi mu'amala da app ɗin su sai ka nemo point ɗin, kamar yadda ka gani yanzu Sidra project da aka yi. Shi ma zan zo bayanin shi yanzu misali. So gurin da za ka fita da gudu ka kashe kunni, duk inda ka ga third party ne ya ce maka ka sa passphrase, a'a, ka kasa. Ƙarya ce wallahi. In dai ba kai ba ne ka je za ka duba wallet ɗinka na Pi, kai ne ka je za ka duba wallet ɗinka na Pi, ko wani uzuri ya ɗauke ka za ka je kan wallet ɗinka na Pi. A'a, wani abu ne kawai wanda ba na Pi ba, ko ka ga alamun Pi a tattare da shi, ko an ce kai typing akan searching engine na Pi browser ka rubuta, sannan a zo a ce ka sa password, ka sa, ƙarya ce. Wallahi tallahi they will just chop your head waƙa. They no go ever pity you. And once you don't make that mistake, you can never, never correct it. Because sun riga sun ɗauki passphrase ɗinka. So don Allah ‘yan uwa a kiyaye, a kiyaye. Sannan still na ga wasu wani bidiyo yana yawo, shi ma dai ka gaskiya raina ya ɓaci sosai. Ina ta mamakin mutane har wani ɗan uwa ya turo min, kuma na ga bidiyon already. Yake tambaya na a OKX ne aka yi bidiyo, aka yi designing AI waye waye, hadda farashin Pi yana bugawa OKX a $35. So in kana so ka yi amfani da shi ko ka kai Pi ɗinka gurin, ga yanda za ka yi. Kuma wai sai aka sa ka ka je kan Pi browser ka kai searching. Bidiyo fa.
In kai searching zai fito maka da page, suka nuna maka kai clicking. In kai clicking zai sa maka, sai a ce to waya input your passphrase, kuma wai ka sa passphrase ɗinka. So mutanen mu saboda sun ga wai dala 35 suna rawan jiki, sai ga mutum ya sa passphrase ɗin shi. Kuma in wannan abin ya faru sai rugo da gudu kai ta mai tambayoyi, ce shi fa inda ya sa ya yi deny. To wallahi kar ku yi. Anini ne suka yi yawa sosai. Sannan yanda kake ganin ana satan Pi, ya kamata ka kalli abin nan ka ce, kai, me yasa Pi to? Ya satan Pi yayi yawa ne haka? Shin anya ba wani alama na darajar wannan abun kuwa? Ya kamata ka tambayi kanka mana. You understand? So kar ka sara, ɗan uwa. Kuma kai building kanka da haƙuri. Ka gani nan, wallahi na ɗauki Pi ɗina na mai da shi bayan ƙeya na. Ban maganin shi. Gaskiya nake faɗa muku. Saboda mu a Najeriya a iya shekarunmu, tsakani da Allah mun sha ƙwami. Na rantse da Allah. Mun sha ƙwami sosai. Don wai baka ci abinci ba, wannan is normal thing masa. Misali lokacin da muke karatu. You don't even need to, ba ka bai ma kamata ka yi magana ba. Ko za ka sai wando, kai kake ta shi. Ko takalmi, duk kai ka damu kanka. Ka gane irin wannan abu? Saboda ta yaya za ka samu ma? Kana tunanin maybe sai ka yi ɗan murya wata sa'in bairo ma misali. You understand? So Najeriya ta daɗe a haka. Kuma ka tambayi waɗanda suka zo gabanin ka za su gaya ma. So maybe ka lura cewa kai ka taso gidanku kaza bata taɓa kwanci a murhunku ba. Za ka ga a murhun maƙotanku ma kaza ‘ya'ya ta buga. Bahaushe yana nufin kaza ta kwanci a murhun gidanku misali. A ce irin ba a ɗora sanwan abinci ba na kwanaki. So za ga maƙotanku ma wasu kuma they still believe, za ga kuma at the end of the day daga rayuwar ta ƙarshe Allah ya musu albarka, maybe su ne masu kuɗin unguwanku. Duk yana faruwa, wannan normal ne. So ni abin da kullum nake nuna ma mutanen shine mu yi haƙuri. Allah. Yanzu ka duba ga Afra, ga Safar, ga Saibaki, ga Zayak, ga Jakar Sharhi, ga alkawali ne, manta sunan wannan project ɗin nake yi. Ga su nan a arewacin Najeriya waɗanda muka innovating, amma ba ma zuwa mu je mu yi contributing. Ban san me yasa ba. In kuka biye ma mutanenmu da suke sa muku firgici ko fargaba, you fail at the end of the day. Ka san wai me yasa kullum mai arziki yake ƙara arziki, talaka yake ƙara zama talaka? Saboda tsoro. Ka je ka karanci marketing ka gani. Get rich ne or die trying. If you didn't try, you are not going to win, brother. In baka gwada ba, ba ta yanda za ka iya cin riban abin ai. Bahaushe da ya zo sai ce kasuwa ci mai tsoronki. Su waɗancan da suka je suke yi, maybe ka ce ko GLN ko freelance, ƙwaƙwalwansu nawa ne? Ƙwaƙwalwa ɗaya suke kamar yadda ƙwaƙwalwarka take. Sai dai mene, su za ka same su suna da advance da bamban da naka, amma ba wai su ce sun fi ka ilimi ba. In na ji mutum yana kallon baƙi kama a matsayin jahili, kullum a ce baƙi kullum. Ka je ka duba tarihin Afirka. Ka tashi ma nan Timbuktu da yake ƙasar Mali shekara 1000 da wani abu, ka je ka binciki abin ka gani. Ka tafi ƙasar Egypt, ka je ka yi bincike. Ka zo Tanzania ka yi bincike. Duk ka tambayi bincike ka gani menene suke distributing to humanity a duniya. Ka tambayi, ka je ka yi bincike akan architectural design ɗin da aka yi a Washington DC da America take ji da shi yanzu. Who is behind it? Ka je ka duba. So kana da tarihi, my brother. Baƙi ba jahilin mutum ba ne. First likitocin da aka samu with an idea da suke iya antidoting cututtuka na mutane based on traditional, ka yi bincike, ka je ka duba ka gani. Sai da aka turo turawa suka zo ƙasar Mali su research on traditional medicine da aka wallafa littattafan kusan shekara 900 zuwa 700 da wani abu baya. Ka gane irin wannan abu? So ba za su bari ku fahimci abun ba ne saboda racist irin na bature, bambancin launin fata. Shi kullum so yake a ce shi ya yi, kuma bayan ɓarawo ne. Na taɓa baku labari a baya nake ce muku akwai littattafan Abdullahi Gwandu wanda Sardauna da ya je Buckingham Palace na Queen Elizabeth ya gani, sai da ya fashe da kuka ya kwaso littattafan ya dawo. Yana ɗaya daga cikin abin da suka dinga ɗiba a wajen wannan marubucin da kake gani suka mai da Ingila take yanzu. Go and look up, saboda sun ɗiba ilimi a ciki.
Gefen harkar economic structure ne, gefen harkar mulki ne, gefen harkar kula da sojoji ne, gefen da ake sa humanity and sympathy a tattare da rayuwar ɗan adam. Go and look for it. Yaushe tun kafin su san za su zo Najeriya, Abdullahi Gwandu ya wallafa waɗannan littattafan. Marubuci ne na yankan shakku wanda a Afirka a wannan lokacin in ya ɗaga hannu a rubutu zai yi wahala a samu wanda zai saukar da shi. Amma da suka zo suka shafe tarihi, sai suke kallo wani abu ne. Shi yasa in mutum ya tashi zai je Google ya yi tambaya, sai in ta kallon shi ina dariya. Saboda in ya tafi Google bincike, abinda datan aka bashi ko aka ɗora mai shi zai baka. So in ka tashi ka tsaya tsaf, sai ka kalli me ake nufi da history. History. In ka raba kalmar gida biyu, ka raba ta gida biyu, ko ce ta ɗauki ma'ananta, zaka ga an rubuta history, labarin shi. Shi waye? Shi wanda ya rubuta. Shi ne history ɗin. Wannan yana ɗan gutsutsa muku ne. In na ce zan yi bayani akan topic on history yana da tsawo, ba zai ɗauka na zai ɗauka na awa ɗaya. To amma me labarin shi wanda ya mene, wanda ya wallafa. So za su baka abin da su suka rubuta ne. Kuma saboda sun yi manipulating ɗin kwakwalwarka ka fahimci abin iya a haka ne har a zauna a ta ɓaɓatu da kai. To amma da yawa in kana son ka samu sahihancin labari, ba a cika buƙatar shi a Google ba, an fi tafiya Wikipedia. Saboda Wikipedia su they are just like paganisms. Ka gane, waɗanda ba su da addini. Ka gane, duk tambayin da ka musu ba sa taking side. Ko kai akan addini ko kai akan social life, culture, redefinition of humanity, whatsoever, in ka tambaye su za su baka ansa. An ce sun fi ƙanshin gaskiya, kuma in ka duba za ka ga haka ne. So ya sha bamban da waɗannan data of information da ake insulating a ciki, wanda dole abin da suka ɗora in ka tambaya shi za su baka, kuma haka za ka yi haƙuri ka karɓa. So wannan kenan. Sannan misali in ka kalli project na Sidra da ake ta yi na idea, in dama dan cewa irin wannan a buga a kwashen za mu yi, wallahi za mu yi dumping Sidran mu. Yanzu misali Freelancium kaga yana da tsada da GLN. Da za ka duba za ka ga maybe da yawan mafi yawancin waɗanda suka yi shi sun yi swapping, sun cire Sidran sun kai ta kasuwa. Ka gane? So irin su kamfanonin yanzu da muke sa rai za a sake su. Mu ɗin nan fa mu ne za mu sa coins ɗin ya value fa. In muka je muka saki coins ɗin muka yi dumpa shi, ƙwaya-ƙwayan da suke arewacin ba mu yi amfani da su mun yi utilizing ɗinsu into ya dace da za a neme su su yi daraja ba ko. Ƙarshe project ɗin ko an riga an yi listing ɗin shi lalacewa zai, saboda za mu yi musu dumping ne kuma za mu kashe kanmu. Wannan ina tada mu ne saboda kada mu sara. You understand? So Allah ya taimake mu. Allah ya datar da mu. Ina ga naman ɗan tambayoyin da aka min kenan shine na samu wannan topic ɗin mai taken karkasara. Sannan Ubaidu Blockchain Academy wanda na gaya muku yana koyar da DEX, na sami yara da yawa sun tashi daga garin Kaduna sun tafi Gombe. Abin mamaki ya bani saboda sun je neman ilimin DEX, kuma wallahi sun burge ni. So ina ci gaba da ɗiban ɗalibai, amma ina ga by next week zai kulle. So dukkan wanda yake buƙata kawai contacting ɗina, insha Allah sai a samu a gudu tare a tsira tare. Wato abin yana da fa'ida, yana da wahala, amma kuma ka tsaya ka jure koya ilimi ne shi ma. Kuma kai kanka za ka kasance wasu sun yi benefiting daga gare ka. Duk waɗannan manyan 'yan crypto traders ɗin da kake ganin su a YouTube suna baka sha'awa, sai ka dinga tunanin to kai yau inda za su baka labari abin da ya faru da su, yanda suka sha wahala, kai kanka you are going to pity them gaskiya. So ko da a ce wai irin ba a dace ba, no, kar ka sare, ka ci gaba. So da fatan Allah ya mana, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Amin ya hayyu ya qayyum. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq.